ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 362 a karatun hadisai na Bulugul Maram da muke gabatarwa. Littafin Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya masa rahma. Muna cikin Kitabul Jinayat, babi na biyu, kuma a yau za mu yi ƙoƙarin ƙarasa hadisai da suke babin insha Allah, daga hadisi na 213 zuwa hadisi na 2017. Wannan darasin yana karantar da mu diyar kafiri. Ya ce wa anhu, kuma an karɓo hadisi daga shi Abdullahi bin Amr bin al'asi, domin shi ne ya rawaito hadisi na baya, shi yasa ya ce wa anhu. Abdullahi bin Amrin shi ne kakan Amr bin Shu'aibin, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annan nabiya sallallahu alaihi wasallam kala, annabi ya ce, fil mawadihi khamsun khamsun, game da sara raƙuma biyar biyar ne. Game da sara raƙuma biyar biyar ne diyar sara, shi sa ya ce min al'ibli khamsun khamsun min al'ibli, game da sara raƙuma biyar biyar ne. Rawahu Ahmad, al'imamu Ahmad ya rawaito hadisin, kuma wannan lafazin shine na al'imamu Ahmad a littafin al-Musnad, hadisi na 713. Wannan lafazin haka ya zo a littafin al-Musnad. Ya ce wal arba'a, haka nan ashabu sunan mutum huɗu. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, babu diyatil a'dha'i, da Sunan Tirmizi, babu ma ja'a fil mubiha, da Sunanun Nasa'i yana fi bayanin mawadihi, da kuma Sunan Ibn Majah yana babun mubiha. A littafin Ibn Majah shine ya kawo bayani cikakke. Abdullahi bin Amrin ya ce lamma ftataha Rasulullahi Makkata, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu nasarar Makka, wato a lokacin da Makka ta zama birnin musulmai, qala fi khutubatihi, daga cikin hudubar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, don Annabi ya yi huduba mai tsawo a ranar da Allah ya bashi nasarar Makka.
Ya yi huɗuba yana jikin Ka'aba sallallahu alaihi wasallam. To yana daga cikin hudubar da annabi ya yi, kuma Abdullahi bin Amrin yana wurin. Shine Abdullahi bin Amrin ya ruwaito daga cikin maganganun annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine ce wa da Ahmad, kuma al'imamu Ahmad ya yi ƙari, wato a riwayarsa an samu ƙari. Wal asabi'u sawa'un, kuma yatsu dukkansu madaidaita ne, kulluhunna kowannensu ashirun ashirun min al-ibli, raƙuma goma goma ne. Idan aka yanke yatsa guda, diyar yatsa ɗaya raƙumi 10 ne. Annabi ya ce kuma duka yatsun iri ɗaya ne, hukuncinsu ɗaya ne. Wa sahahahu Ibn Khuzaima, kuma Ibn Khuzaima ya inganta wannan hadisin, wa Ibn al-Jarud, da kuma Ibn al-Jarud a littafinsa al-Muntaqa, hadisin 785. To kaga wannan hadisin yana magana ne game da hukuncin sara idan mutum ya sari wani. Kamar Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, mai littafin Bulugul Maram, a littafin Fathul Bari, juz'i na 12, shafi na 235, shi mai littafin nan a littafin Fathul Bari ya ce isnaduhu jayyidun, wannan hadisin isnadinsa yana da kyau. Kaga a nan bai faɗa ba, illa dai kawai ya ce Ibn Khuzaima ya inganta da Ibn al-Jarud. Amma in ka duba Fathul Bari, ya kawo wannan hadisin a Fathul Bari, sai ce isnadin wannan hadisin yana da kyau, domin yana da littafan hadisi da yawa, kamar Fathul Bari, kamar wannan Bulugul Maram, wanda muna sha buga misalai da littafansa na hadisi. Kuma hadisin yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 2285. Wato wannan babu shakka ya tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Baghawi a littafin Sharh Sunna, zaka gani a juz'i na 10 shafin 199, ya ce al-mudiha, abin da ake kira al-mudiha da Larabci, mun karanta shi a baya a wannan babin, hiya allati tudihu al-azma, shine mutum yayi sara, ya sari wani, saran ta bayyana kashi, a sari kan mutum sannan kuma har kashi ya fito, amma dai ba a fasa kashin ba. Wannan shi ake kira almudiha. Shine al-Imam Bagawi ya ce fa yajibu fiha khamsun min al-ibli, idan mutum ya sari wani har kashi ya bayyana, to sara guda diyarsa raƙumi 5 ne, sawa'un kanat al-mudiha sagira aw kabira. Anan babu bambanci, saran mai faɗi ne, ƙarami ne, hukunci ɗaya ne kawai annabi sallallahu alaihi wasallam yi. Walau an awbahahu mawadiha min ra'sihi. Al-Imam Bagawi ya ce da a ce mutum zai sassari wani a kai, ba sara ɗaya ba, aw wajhihi, ko kuma a fuskarsa, domin sarar da aka yi a kai ita ce ake magana, hukuncinta shine annabi yake bayyanawa, ita ce ake kira almudiha kadai, sara da aka yi a kan mutum ko a fuskarsa, fi mawadi'a mutafarriqa munfasila, wani ya sari kan wani ya dinga sara daban-daban daban-daban, munfasila ba'daha an ba'd, ya zama wannan daban da wancan, wannan daban da wancan. Al-Imam Bagawi ya ce yajibu fi kulli wahidatin minha, kowace sara zai biya diyar mai khamsun min al-ibli, raƙumi 5 ne. Sai dan sara 10 ne, raƙumai biyar biyar sau 10. Wannan shine hukuncin Allah. A ranar da aka yi Fatu Maka annabi yake bayyana wannan hukunci sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Khattabi a littafin Ma'alim Sunan, da yake wannan hadisin mun ce ashabu sunan duk sun kawo, ya yi sharhin Sunan Abi Dawud, Ma'alim Sunan, a juz'i na 4 shafi na 451. Al-Imam al-Khattabi ya ce al-mubiha ma kana fi ar-ra's wal wajhi faqat, sarar da aka yi a kai da sarar da aka yi a fuska ita ce kawai ake kira al-mubiha. Wa qad ja'ala an-nabiyyu fiha khamsan min al-ibli, hukuncin da annabi yayi idan wani ya sari wani a kai to raƙumi 5 ne. Hada aslun fi kulli jinaya la Tudbatu kamiyatuha. Wannan wata hikima ce wanda annabi yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya shar'anta masa ita sara baka iya kimanta ta, tunda baka ba, don wata sara za a yi ta da ƙarfi, wata ba da ƙarfi ba, za ka samu illar da ta yi wa mutum ba ɗaya ba ne. Amma duk da haka shari'a sai ta ba ma sara hukunci ɗaya. Saboda haka da ƙaramar sara da babban sara duk hukuncinsu ɗaya ne. Fa'iza faqa dabtuha min jihatil ma'ana i'tubirat min haythul ismu. Shari'a da ta yi la'akari da cewar ita sara ta wajen ma'anar kalman ba za a iya kimanta ta ba, amma ta sunan fa za a iya sani. Saboda haka sara kowace sara ce, ƙarama ko babba sara ce, to sai aka yi hukunci akan sunan ba akan ma'anar ba, saboda ma'anar ba za a iya kimanta shi ba, bayan da za a yi a ce duka sara iri ɗaya ce. To amma sai Allah ya hukunta, aka yi hukunci la'akari da sunan saran ba ma'anar saran ba. Shi yasa al-Imam Bagawi ya ce da ƙaramar sara da babban sara hukuncin su guda ne. Ana la'akari da me aka yi sara, idan bai fasa kashi ban ya fasa kashi kuma ya shiga wani hukunci daban. Fatatasawa diyatuha, saboda ka diyar sara iri ɗaya ce da ƙarama da babba. Wa in ikhtalafa haluha, ko da halin saran ya bambanta, wa manfa'atuha wa mablagu fi'liha i'tubirat min haythu al-ismi faqat. Fa inna lil ibham min al-quwwati ma laysa lil khinsar. Misali, ƙaramar yatsa da babban yatsa ƙarfin su ba ɗaya ba ne. To amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya daidaita diyarsu duk ɗaya ne. Sai aka yi la'akari da sunan kawai, kayan ke ma wani yatsa, magana ta ƙare. Ba wai maganar babban yatsa ko ƙaramar yatsa, duk da cewar amfanin su ga ɗan adam ba ɗaya ba ne. Wa ma'a zalika fadiyatuhuma sawa'un. Saboda haka da ƙaramar yatsa da babbar yatsa diya ɗaya ce. Wa misluhu fil janin gurra, irin wannan ne annabi ya hukunta game da wanda ya zubar da cikin wata. Mutum ne da ke wata mata mai ciki sai ta yi ɓari. To ba a la'akari da cewa namiji ta yi ɓari ko mace ta yi ɓari, la, diyar guda ce. Shi yasa ake cewa gurra zakaran au unsa, namiji ta yi ɓari, mace ta yi ɓari, diyar iri ɗaya ce. To wa haka zal qawlu fil wadi, saboda haka sai Allah ya sanya hukuncin datsa yatsar mutum da sara kan mutum da dukar mai ciki har ta yi ɓari, duk hukuncin guda ne, saboda ba ka iya kimanta yawan bugun. Don haka sai aka yi la'akari da sunan kawai. Idan aka ce ka sari wani, to hukunci guda ne, diya raƙumi 5 ne. Diyatuha sawa'un nazaran lil ismi faqat. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad shi ma yana sharhi game da wannan hadisin, yana juz'i na 5 shafi na 21. Wa qada anna fi diyatil asabi'i, annabi sallallahu alaihi wasallam a ranan, annabi a ranar fathu Makka ya bayyana hukunci yatsu min al-yadaini wal asabi' min al-yadaini war rijlaini, yatsun hannu da yatsun kafa duk hukuncin su ɗaya ne. Fi kulli wahidatin asharan min al-ibli, kowace yatsa ka yanke ma ɗan adam raƙumi 10 ne. Yatsar hannu ce ko yatsar kafa, wannan duk ɗaya ne, annabi ya hukunta, babu bambanci. Wa qada fil asnani, sannan sai annabi ya yi hukunci game da haƙoran bakin mutum duka, fi kulli sinnin, kowane haƙori ka karya wa mutum, bi khamsin min al-ibli, diyarsa raƙumi 5 ne. Kowane haƙori ka karya wa mutum diyansa raƙumi 5 ne. Wa annaha kulluha sawa'un, saboda haka annabi sai ya hukunta haƙoran ɗan adam gaba ɗayansu hukunci ɗaya ne kawai. Yatsun ɗan adam gaba ɗayansu hukunci ɗaya ne. Sara kowace iri hukunci ɗaya ne. Wa qada fil mawadih bi khamsin khamsin, idan aka sari mutum to kowace sara raƙumi 5 ne. Idan an karya haƙorin mutum to kowane haƙori raƙumi 5 ne. Idan an yanke yatsar mutum kowace yatsa raƙumi 10 ne. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai mu ci gaba. Wa anhu, kuma har yanzu dai an karɓo daga shi Abdullah bin Amr, Allah ya kara masa yarda da mahaifinsa, qala qala Rasulullah, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, aqalu ahli dhimmati, diyar kafiran amana. Kafirin amana shi su ai kafiran amana su ake kira ahlu zimma, ma'abota alkawarin zaman lafiya, kafirai da aka yi alkawari za a zauna lafiya da su. To idan mutum ya kashe kafiri, nisfu aqlil muslimin, rabin diyar musulmai ne. Mun riga mun san diyar musulmai a wannan karatu raƙumi 100 ne. Idan mutum ya kashe wani, idan musulmi ne, zai biya raƙumi 100, shine diyarsa. To sai annabi ya ce diyar kafirin amana rabin diyar musulmi ne. Kaga kenan raƙumi 50 ne. Saboda ka darajar kafiri ba ta kai darajar musulmi a wurin Allah ba a hukunce. Haka nan kuma a cikin Alƙur'ani, idan in ka dubi Alƙur'ani ma haka Allah ya faɗa: afa naj'alul muslimina kal mujrimina. Ba yanda za a yi mutumin ƙwarai ya zama daidai da mutumin banza, haka Allah ya ce. So Allah bai daidaita darajar kafirai da darajar musulmai ba. Wannan lafazin al-Imam Nasa'i kenan. Wannan lafazi aqlu ahli zimmati, diyar kafiran amana rabin diyar musulmai ce, lafazin da al-Imam Nasa'i ya kawo kenan. Kuma a littafin al-Imam Nasa'i akwai ƙari, sai annabi ya ce wa humul yahudu wan nasara. Kaga sai annabi ya fassara suwaye ahlu zimma. Idan ka dubi Sunanun Tirmizi da Sunanun Nasa'i, akwai lafazin da ya zo kuma, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce diyatu aqlil kafiri nisfu diyati aqlil mu'mini. Wannan lafazin ma ya zo, diyatu aqlil kafiri nisfu diyati aqlil mu'mini, diyar kafiri rabin diyar mumini ce. Wannan riwayar ma ta inganta, tana Sahihun Tirmizi, hadisi na 1413. Shine ya ce rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi, hadisin Abdullah bin Amrin yana al-Musnad, hadisi na 6716. Yanda hadisin ya zo a littafin al-Musnad, an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, dama Abdullah bin Amrin kenan, anna Rasulallah, Abdullah bin Amrin ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qada, yayi hukunci, anna aqla ahlil kitabaini, wannan al-Musnad kenan, aqla ahlil kitabaini, diyar Ahlul kitabi, wato idan an kashe kafiri, Kirista ko Bayahudi, nisfu aqlil muslimin, diyarsa rabin diyar musulmai ne. To sai annabi ya fassara ma dan kar wani ya kasa ganewa suwaye ahlul kitabaini. Sai annabi ya ce wa humul yahudu wan nasara, kuma su ne Yahudawa da Nasara. Shine sai ya ce wal arba'a, kuma ashabu sunan malamai huɗu sun rawaito wannan hadisin. Akwai riwayar da ta zo a littafin al-Musnad, hadisin 280, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce diyatul kafiri nisfu diyatul muslimi. Waɗannan lafuzan duk sun inganta daga manzon Allah. Yadda ya taho a nan, aqlu ahli zimmati, diyar kafiran amana, nisfu aqlil muslimin, rabin diyar musulmai ce. Annabi sai ya ce wa humul yahudu wan nasara. Na biyu, diyatu aqlil kafiri nisfu diyati aqlil mu'mini, diyar kafiri tana rabin diyar mumini. To zaka ce mumini ko ai daban da musulmi. Sai aka samu lafazi na uku, diyatul kafiri nisfu diyatil muslimi. Su kaga annabi ya kawar da duk inda za a samu wata shakka game da hukuncin diyar kafirai. Idan an ɗauka Ahlul kitabi ba kafirai ba ne, annabi sai ya ayyana su, sai manzon Allah ya ce wa humul yahudu wan nasara. Kaga kenan duk wani kafiri diyarsa rabin diyar musulmi ne. Wannan hadisin babu shakka ya inganta. Mu ci gaba. Ya ce wa lafzu Abi Dawud, lafazin da ya zo na al'imam Abu Dawud, tunda ya ce ashabul arba'a, wal arba'a yana nufin ashabu sunan.
Ashabu sunna sun ruwaito, kaga daga cikin su akwai al-Imam Abu Dawud. Lafazin al-Imam Abu Dawud yana babun fi diyati zimmiyyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce diyatul mu'ahidi, diyatul mu'ahadi, diyar kafirin amana shine al-mu'ahad, wanda aka yi alkawari da ahlul zimma da al-mu'ahad kusan duk ɗaya ne, wanda an yi alkawari da shi za a zauna lafiya. Nisfu diyatil hurri, annabi ya ce tana rabin diyar mutum mai yanci, ba diyar bawa ba. Kuma wannan lafazin shi ma isnadinsa yana da kyau, yana Sahihu Abi Dawud, hadisin 4583. Ya ce walin Nasa'i, kuma a riwaya ta al'imamun Nasa'i, yana babi da al'imamun Nasa'i ya yi fi aqlil mar'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aqlul mar'ati, diyar mace, diyar mace mislu aqlir rajuli, yana kama da diyar namiji, hatta ya buluga sulusa min diyatiha, har sai fa diyar ya kai sulusun diyarta. To wannan yana bukatan fassara. Manzon Allah ya ce diyar mace tana daidai da diyar namiji. Idan aka ce diyar mace na daidai da diyar namiji, za ka ɗauka kama ai ta mara kumi 100 ne, ba haka annabi yake nufi ba. Ai ɗazu muka yi magana akan hukuncin sara da yanke yatsa da karya haƙori, waɗannan kowannen su ana kiransa diya, amma diya ne na raunuka. To annabi bai bambanta diyan rai ko diyan rauni ba. Wato abinda annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, da aka ce kowace sara raƙumi 5 ne, to shin saran idan an sari mace ne fa? Sai annabi ya ce ai ba bambanci, in ka sari mace kowace sara raƙumi 5 ne, in ka sari namiji kowace sara raƙumi 5 ne. Haka za a yi ta tafiya. To amma asali idan an kai ga kisa fa, diyar mace rabin diyar namiji ne, diyar mace rabin diyar namiji ne. Amma kuma in ta sara ne fa, diyar ɗaya ce. To a duk da haka, idan misali ka sari mace sau ɗaya, ka ga raƙumi 5, a je ka sake sara raƙumi 5, ka ƙara sara raƙumi 5. Idan saran ya yi yawa har ya kai sulusin diyanta, to daga lokacin sai koma rabin diyar namiji. Ba za a koma ci gaba da ba ta sara a matsayin raƙumi biyar biyar ba. Koko misali mafi sauƙi wato shine kamar yanke yatsa, kowace yatsa raƙumi 10 ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunta diyatul asabi min al-yadayn war rijlain fi kulli wahidatin asharan min al-ibli. In ka yanke wa mutum yatsa ɗaya, raƙumi 10 ne. To idan ka yanke wa mace yatsa ɗaya, raƙumi 10. In yatsa biyu ne, raƙumi 20. In yatsa uku ne, raƙumi 30. To tunda an kai 30, kaga ya kai sulusun diyar mutum, raƙumi 20. Allah ya samu gani. Bai haura ba sai ya dawo rabin diyar musulmi. To zaka ce ya za a yi haka? Babu shakka adalcin Allah ne. Saboda haka yasa shari'a baka hukunta hankalinka a kanta. Wato wannan hikimar Allah ne. Zai yi wuya a samu mutum da wannan hukunci da annabi ya faɗa cikin hadisin Abdullahi bin Amr. Ba Abdullahi bin Amr kaɗai ba, Abdullahi bin Mas'ud yana da wannan fahimta, kuma wannan ita ce fahimtar al-Imam Malik. Amma Sayyidina Ali shi bai ɗauka. Sayyidina Ali yana aiki da cewa ita mace tana rabin namiji ne a kowane hukunci. Saboda wannan hadisin ya taho mursal, malamai sun yi magana game da illarsa, illa dai kam babu shakka ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi a wajen Sayyiduna Ali rabi rabi ne ko menene game da mace, babu ta inda wato namiji yake daidaita da mace a hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya shafi abin da ya shafi diya. Wannan bayaninsa mai tsawo yana Kitabut Tamhid da kuma Kitabul Istizkar, hakanan littafan fiqhu na farko kamar Ma'alim Sunan na Imam al-Khattabi. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya shi ma ya sharhi game da wannan. Amma babu shakka hadisin ya inganta. Ai ka gama abinda Ibn Hajar ya faɗa, ya ce wa sahahahu Ibn Khuzaima, kuma Ibn Khuzaima ya inganta wannan hadisin.
Kaga ya nuna cewar shi kansa Ibn Hajar ya yadda wannan hadisin ya inganta daga manzon Allah. Babu shakka hadisin yana Sahihu Abi Dawud, yana Irwa'ul Ghalil, yana Sahihu Tirmizi. Mun ce yana Sahihu Tirmizi hadisin 1413, Sahihu Abi Dawud hadisin 4583, Sahihu Nasa'i hadisi na 4806. Yana littafan hadisi da yawa, malamai sun inganta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan riwayar ya tabbatar mana diyar kafiri. Ga tunan hadisin ya taho da lafuzza daban-daban. Diyar kafiri rabin diyar musulmi ne. To amma duk da haka malaman sunna ba su yi ittifaki ba. Za ka gani a littafan fiqihu, kamar misali da muka ce Ibn al-Qayyim Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad a juz'i na 5 shafi na 21, Ibn al-Qayyim ya ce ikhtalafa al-fuqaha'u fi dhalika. Malaman fiqihu sun samu saɓani, shin meye hukuncin diyar kafiri? Mun riga mun yi magana akan diyar musulmi raƙumi 100 ne, babu ko saɓani. Kuma diyar mace raƙumi 50 ne. Diyar musulmi raƙumi 100 ne, diyar mace musulma raƙumi 50 ne. That is rabin diyar musulmi, wannan ittifaƙan. To amma idan aka zo diyar kafiri fa, kaga sai Ibn Hajar ya kawo mana hadisi daga manzon Allah. Idan aka ce ga hadisi daga manzon Allah, ra'ayi ya kau, babu maganan kuma ra'ayi. Abdullah bin Amrin shi ya rawaito wannan hadisi, kuma hadisin ya zo a cikin littafan hadisi kusan ya ce al-Imam Ahmad ya kawo wa ashabu sunan al-arba'a, ashabu sunan duk sun kawo wannan hadisin. Annabi ya tabbatar kuma ya zo da lafuzza daban-daban wanda yake nuna cewar diyar kafiri rabin diyar musulmi ne, amma malaman sunna ba su yi ittifaki ba. Al-Imamu Malik, Allah ya masa rahama, shi inda aka yi sa'a, shi al-Imamu Malik ya ɗauki hadisan gaba ɗaya. Babu shakka mazhabar Malikiya ita ce ta zama zakara a wannan gefe, don mazhabar Malikiya ta ɗauki hadisin nan kai tsaye daga Annabi Muhammad. In ka dubi littafin fiqihu, diyar kafiri rabin diyar musulmi ne, in dai mazhabar Malikiya ne. Al-Imamu Malik ya ce diyatuhum nisfu diyatul muslimin fil khata'i wal amdi. Idan an kashe kafiri a kuskure, raƙumi 50 ne. Idan an kashe kafiri da gangan, raƙumi 50 ne. So ba bambanci a tsakanin diyar kuskure da diyar ganganci. Saboda wannan hadisin ai Annabi a huɗu ba ya gabatar da wannan bayani. Kuma da dai a ce akwai bambanci a tsakanin diyar kuskure da diyar ganganci, babu shakka Annabi zai faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bambanta ba. To wannan shine abin da al-Imam Malik ya ja ya tsaya. Idan wani ya kashe kafiri a kuskure ko a ganganci, diyar raƙumi 50 ne. Shi kuma al-Imam Shafi'i fa ba haka ba, ya ce sulusu hafil khata'i wal amdi, diyar kafiri sulusi na diyar musulmi ne, kisan na kuskure ne ko na ganganci. Kaga kenan kai tsaye al-Imam Shafi'i bai ɗauki wannan hadisin ba. Diyar kafiri idan an kashe kafiri da gangan ko aka kashe kafiri a kuskure, to sulusi ne na diyar musulmi. Al-Imam Abu Hanifa kuma fa ya ce diyatul kafiri ka diyatul muslim, babu wani bambanci a tsakanin diyar kafiri da diyar musulmi. Saboda haka idan an kashe musulmi raƙumi 100 ne, idan kafirin ma aka kashe raƙumi 100 ne. Kaga shi al-Imam Abu Hanifa bai ma bambanta kisan kafiri da kisan musulmi ba. Al-Imam Ahmad bin Hanbal fa yana tare da al-Imam Malik. Al-Imam Ahmad ya ce diyatul muslim, diyatul kafiri nisfu diyatul muslim, kamar yadda Annabi ya faɗa a hadisin nan. Idan an kashe kafiri a kuskure, to rabin diyar musulmi ne, za a ba da raƙumi 50. Amma idan da gangan ne fa, sai ce a wannan yana daidai da diyar musulmi, saboda haka raƙumi 100 ne. Idan mutum ya kashe kafiri a kuskure, raƙumi 50 ne. Amma idan ya kashe kafirin da gangan, to raƙumi 100 ne. Shi al-Imamu Malik abin da ya bambanta shi da al-Imamu Ahmad bin Hanbal, al-Imamu Malik Ya ce kisan kafiri a kuskure da kisansa da gangan duk hukunci ɗaya ne, raƙumi 50 ne. Me yasa? Saboda annabi ya yi huɗu ba a Fathu Makka, ga abin da ya faɗa, kuma annabi bai ce akwai bambanci a tsakanin kisar ganganci ko kisan kuskure ba. Saboda haka a bar shi a yanda annabi ya faɗa, sallallahu alaihi wasallam. To kaga kenan duk manyan malamai na masabobin nan sai ya zamanto an samu sabanin fahimta a tsakaninsu. Al-imamu Malik fahimtarsa aiki da wannan hadisi, al-imamu Shafi'i ya bar hadisin, al-imamu Abu Hanifa ya bar hadisin, al-imamu Ahmad ya yi aiki da rabin hadisin, saboda ya ce idan kisan kuskure ne raƙumi 50 na, amma idan da gangan ne raƙumi 100 ne. So kaga yana tare da al-imamu Abu Hanifa ta wani gefe. Wannan yana littafan fiqh duka, in ka duba za ka gani, da kuma waɗanda ke sharhi game da hadisan manzon Allah, kamar misali Faidul Qadir, al-Imam Munawi ya kawo a littafinsa, ya yi sharhi a kai, juz'i na 3 shafin 714. Haka ma littafinsa at-Taysir bi sharh al-Jami' as-Saghir a juz'i na 2 shafi na 17. Idan muka dubi fahimta huɗu ɗin nan, tun da dai ga hadisin manzon Allah mun karanta, kuma wannan hadisi mun ji malamai da yawa sun inganta shi. Babu shakka malamai da yawa sun inganta wannan hadisin, kamar yadda shi ma Ibn Hajar ya kawo hadisin, ai ya kawo shi ne a matsayin hujja idan ana maganar meye diyyar kafiri, ga maganar manzon Allah, kuma ba shi ya inganta ba, ya ce wa sahahahu Ibn Khuzaima. Ibn Khuzaima ya inganta wannan hadisi. Ibn Khuzaima ko babban malamin hadisi ne, su ne manyan malaman hadisi na farko, Allah ya masa rahama. Idan muka dubi masabobin nan guda huɗu, na ɗaya al'imamu Malik. Al'imamu Malik fahimtarsa annaha ala nisfi min diyatil muslim mutlaqan. Idan musulmi ya kashe kafiri, diyar rabin diyar musulmi ne, saboda haka zai ba da raƙumi 50 mutlaqan. Idan an ce mutlaqan, ko da kisan na ganganci ne, mutlaqan kowane irin kisa mutum yawa kafiri da kuskure da gangan ba bambanci, diyar kawai raƙumi 50 ne. Kuma me ya hujjar al-Imamu Malik? Hadisan manzon Allah. Ibn Qudama a littafin Al-Mughni a mujallar na 12 shafi na 51, saboda shi Ibn Qudama ko da dai ana danganta shi ga mazhabar Hanbaliya, amma littafinsa littafi ne na alfikhul muqaran, saboda yakan yi ƙoƙari yayi adalci, ko da fahimta ba ta tare da malaminsa, zaka ga in dai gaskiya yana tare da ita to zai karkata. Ya ce diyatul hurri alkitabi nisfu diyatul hurri almuslim. Ya yi babi ma akai. Idan aka kashe kafiri nasara ko kuma bayahudi, shine alkitabi wanda annabi da kansa ya fassara, to diyarsa rabin diyar musulmi ne. Wa nisa'uhum, sannan idan matansu ne fa, alan nisfi min diyatihim, su kuma suna rabin diyarsu. Saboda haka kaga kenan idan kafira mace aka kashe, diyarta raƙumi 25 ne, amma idan mace musulma aka kashe, diyarta raƙumi 50 ne. Saboda me? Diyar kafiri rabin diyar musulmi ne, diyar matan kafiri rabin diyar kafirin ne, rabin diyar kafiri. Kaga kenan akwai bambanci a tsakanin diyar mata kafirai da maza mata musulmai, akwai bambanci. Kuma wannan ita ce fahimtar Umar bin Abdulaziz wa gairuhu wa Malik, al-Imam Malik, sannan Amr bin Shu'aib da ya ruwaito wannan hadisin, haka nan al-Imam Ahmad bin Hanbal wanda shi ma yana da wannan fahimta. Al-Imam Ahmad tunda yana da fahimta ɗaya da al-Imam Malik, idan aka samu kisa na kuskure ne, babu shakka diyar rabi ne. Inda aka samu bambanci da shi idan kisan na ganganci ne. To dai an taɓa samun fahimtar al'imamu Ahmad wanda yake tare da al'imamu Shafi, amma daga baya ya janye. Za ka riƙa karantawa, za ka ji an ce malam da fahimtarsa kaza, amma daga baya ya canza. Wanda shi na littafin fiƙihu za ka ga an ce fil ƙadimi, a wancan da ɗaɗɗan fatawa ga abin da ya faɗa, wa fil jadidi, a sabuwar fatawa ga abin da ya faɗa.
Wannan ba abin mamaki ba ne, saboda babu wanda yake da ilimi sake sai manzon Allah. Za ka iya samun malami a wani lokaci ya ce a yi, a wani lokaci kuma idan Allah ya ƙara mar fahimta sai ya ce kar a yi. Wannan ba abin kunya ba ne, mutum ya gane gaskiya ya dawo kanta, ai shine abin yabo. Saboda haka yasa a littafin fiqh zaka riga gani ana cewa da can fahimtar al-Imam Malik kaza, daga baya ya canza. Gaskiya ne, saboda a lokacin da ya ba da wancan fatawar ya dogara da fahimtarsa, daga baya Allah ya ƙara mar wata fahimta, saboda haka sai ya bar wancan ya dawo sabuwa. Al-Imam Ahmad da farko yana tare da fahimtar al-Imam Shafi'i akan cewa sulusu diyatil muslim, idan aka kashe kafiri. Al-Imam Shafi'i yana da fahimtar raƙumi 30 ne ba 50 ba. Idan an ce raƙumi 30, kaga sulusi ne. Raƙumi 30 kashi ɗaya cikin uku na diyar musulmi, saboda diyar musulmi raƙumi 100 ne. So idan aka ce sulusin diyar musulmi, kaga kenan raƙumi 30 ne. To da Limamu Shafi da Limamu Ahmad da suna da wannan fahimta, illa annahu raja'a anha. Ibn Qudama ya ce amma al-Imamu Ahmad daga baya sai ya janye, domin akwai ɗansa, babban ɗan shi ana kiran shi Salihu, Allah ya musu rahama, ya ba da labarin baban annahu qala, al-Imamu Ahmad da kansa ya ce kuntu aqulu, da can ina faɗan wannan fatawar, wa ana al-yawma, amma a yau, azhabu ila nisfi diyatil muslimi. Al-Imamu Ahmad ya ce da ina da wancan fatawa, amma daga baya, daga yau fahimta ta diyar kafiri rabin diyar musulmi ne. Sai aka ce mar me hujjanka? Sai ya ce hadisu Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, wannan hadisin da muka karanta, da hadisin Usman alladhi yarwihi az-Zuhri an Salim an abihi wa huwa sarihun fi ar-ruju'i anhu. Shine Ibnu Qudama ya ce to kaga qarara al-Imam Ahmad in ma akwai wata fahimta da ya riƙe da, to ya barta, ya dawo fahimtar al-Imam Malik, Allah ya musu rahama. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce a littafin Zadul Ma'ad, ya ce fa akhadha Malikun bi zahiri hadisi Amr bin Shu'aib. Al-Imam Malik yayi riko da zahirin hadisin da muka karanta, shine hadisin Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Al-Imam Shawkani shi ma in ka dubi Nailul Awtar a juz'i na 8 shafi na 353, al-Imam Shawkani daga cikin malamai waɗanda ke sharhi na hadisai, babu malamin da ya warware matsalan nan kamar sa, saboda ya yi magana filla-filla akan kowace fahimta. In ka dubi Nailul Autar yana juz'i na 8 shafin 353, yana cewa diyatul kafiri, diyar kafiri, nisfu diyatul muslim, rabin diyar musulmi ce. Fihi dalilun ala anna diyatal kafiri az-zimmi nisfu diyatul muslimi. Wannan hadisin shine hujja. Sai ya ce wa ilaihi zahaba Malikun. Wannan ita ce fahimtar da al-Imamu Malik ya riƙe. Al-Imam al-Khattabi a littafin Ma'alim Sunan ya ce laysa fi diyati ahli al-kitabi shay'un asbatu min haza. Duk wata hujjar da za a kawo in dai game da hukuncin diyar kafiri ne, al-Imam al-Khattabi ya ce babu hujjar da ta tafi tabbata kamar da wannan, fiye da wannan hadisi da muka karanta. So kaga manyan masana hadisi sun tabbatar wannan hadisin hujja ce saboda ya tabbata daga bakin manzon Allah. Shine al-Imam al-Khattabi ya ce wala ba'sa bi isnadihi, idan ka dubi isnadin sa ma babu laifi. Sai al-Imam al-Khattabi ya ce wa qad qala bihi Ahmadu. Ka dubi ilimin al-Imam Ahmad wanda yana cikin masu riwayar hadisi, yana cikin waɗanda suka ruwaito hadisin. Ba lalle ba ne ka ruwaito hadisi ya zama fahimtar ka tana kan hadisin, amma duk da haka al-Imam Ahmad shi da kansa daga baya sai da ya dawo ga wannan hadisin. Shine sai al-Imam al-Khattabi ya ce wa qawlu rasulillahi aula. Duk wata fahimta da za a ce maka ta wani malami, idan aka ce maka ga maganar manzon Allah, to ai maganar manzon Allah ya dacewa ka ɗauka ka bar maganar wani malami. Duk iya fahimtar malami, idan aka ce ga abin da annabi ya faɗa, magana ta ƙare. So fahimta ta farko ita ce fahimtar al-Imam Malik, ya yi riko da wannan hadisin 100%, Allah ya masa rahma. Kuma hakika wannan ita ce hujja da ta inganta daga manzon Allah.
To sai fahimta ta biyu ta al-Imam Ahmad. Al-Imam Ahmad yana tare da al-Imam Malik akan cewa diyatuhu nisfu diyatul muslim in qutila khata'an, idan an kashe shi ta hanyar kuskure, idan aka kashe kafiri a hanyar kuskure, to ba shakka rabin diya ne, za a ba da raƙumi 50. Amma idan da gangan aka kashe kafiri, mislu diyatil muslim in qutila amdan, idan an kashe kafiri kisan ganganci, to ba maganar raƙumi 50 ba ne, raƙumi 100 za a biya. Me yasa al-Imamu Ahmad yake da wannan fahimta? Nan ma Ibn Qudama ya yi bayani a littafin Al-Mughni, ya ce ai an samu maganganu daga sahabban Annabi Muhammad. Akwai fahimtar da aka samu daga sahabbai, faqad ruwiya anhum khilafu fa tuhmal fa nahmilu qawlahum fi ijabi diyya kamila ala sabili taghliz. Babu shakka sahabbai suna da wannan fahimta. Misali, a zamanin Sayyidina Usman, zamanin Sayyidina Usman, Allah ya kara masa yarda, akwai wanda ya kisan kafiri da gangan, sai Sayyidina Usman ya gallaza mar diya saboda horo gare shi, ya gallaza masa diya saboda horo. Falamma taraka alqawada gallaza alai, tunda babu maganar a kashe, don mun karanta a baya Annabi ya yi hukunci ba a kashe musulmi saboda ya kashe kafiri. Wannan hukuncin Allah ne. Ba a kisan musulmi don ya kashe kafiri, amma zai biya diya. To shine sai na Usman, tunda wannan musulmin ya yi kisan wani kafiri da gangan, sai ya gallaza mar diya. Kuma ba wai sai na Usman kaɗai ba, haka ma Muawiya, Allah ya ƙara musu yarda. Kaga duk waɗannan shugabannin musulmai ne. Zamanin Muawiya hakan ya faru. Wa mislu hadha, in ka dawo zamanin Sayyidina Umar ma an samu misalin haka. Me ya faru? Hina nahara raqiqu Hatibin naqatan li rajulin muzani. Hatib bin Abi Balta'a yana da wasu bayi. Waɗannan bayin sai suka kama raƙumin wani mutum, mutumin ƙabilar Muzaina. Da suka kama raƙuminsa sai suka soke. To sai asirinsu ya tonu, aka kawo su gaban Sayyidina Umar. Sayyidina Umar sai ya ce a kira Hatib. Da aka kira Hatib, don shi ke da mallakar waɗannan bayin. Za ka gani a Kitabul Istizkar, akwai littafai na hadisi da yawa sun ba da wannan labari. Da aka kira shi, da sai na Umar ya so ya hori waɗannan bayin, to amma sai tunani ya zo mar, me yasa bayi suka soke raƙumin wani? Me yasa haka? Tunani sai ya zo masa, ashe yunwa ce ta musu yawa, yunwa ce ta tsananta gare su suka kai ga soke raƙumin wani. Sai ce a kira mai mallakan bayin, shi Hatib bin Abi Balta'a, aka ga babban sahabi ne. Da aka kira shi, sai na Umar ya ce, araka tuji'uhum, na fahimta cewa ka bar waɗannan bayin da yunwa hatta kai ga sun kama raƙumin wani mutum sun soke. To abin da zan maka, la'uguri mannaka gurman ya shuku alaika, zan maka wata tara da sai ta kuntata ma rayuwarka, tunda za ka takura ma bayi ka ki ba su abinci har su kai ga soke raƙumin wani, soke raƙumin wani don su ci saboda yunwa ya yi tsanani. Ce to kai kuma zan maka horon da sai ya yi tsanani gare ka. Saboda haka sai ya kira mai raƙumi, ya ce masa, kai raƙumin ka nawa? Ya ce to wannan raƙumin dai da an taya min shi ya kai 400. Sai ya ce, Hatib, ka je ka biya shi 800. A nan kaga sai na Umar ya ninka kuɗin raƙumi saboda me? Horo ga Hatib bin Abi Balta'a. To abin da ya faru da Sayyidina Usman kenan, tunda wani ya kashe kafiri da gangan, sai Sayyidina Umar, Sayyidina Usman ya gallaza marta wajen diyya. Sannan ya faru a zamanin Muawiya, gashi abin da ya faru a zamanin Sayyidina Umar bin Khattab, fa agramahu mislai qimatiha. Sayyidina Umar sai ya sa mar tara ninkin kimar wannan raƙumin. Wannan shi ya nuna cewar ashe salaf, manyan halifofi, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, sannan ga halifa Muawiya bin Abi Sufyan, Allah ya kara musu yarda gaba ɗaya. Idan aka ce waɗannan sun yi hukunci, ai ba za su yi hukunci saboda son kai ba, akwai hikima ta hukuncin da suka aikata. Bare Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Idan Annabi zai ba da izini a ɗauki tafarkin waɗannan shugabanni, manzon Allah ya san ba masu bin son rai ba ne. Don haka yasa al-Imam Ahmad ya ce to idan ko kafiri zai kashe musulmi kisan kuskure, za mu yi aiki da hadisin manzon Allah, raƙumi 50 ne diya. Amma idan aka kashe kafiri kai, aka kashe kafiri da gangan ba kisan kuskure ba, to ba za mu bari a 50 ba. Ya kamata mu ƙara ma wanda ya yi wannan saboda ya zama horo gare shi, kamar yadda ya faru a zamanin Sayyidina Usman, zamanin Muawiya, da kuma fahimtar da aka samu game da Sayyidina Umar, Allah ya ƙara musu yarda. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن شاء الله. Alhamdulillah. Sai fahimta ta al'imamu Shafi'i, wannan ita ce fahimta ta uku. Mun gabatar da bayani akan al'imamu Shafi'i, yana da fahimtar cewa innaha sulusu diyatil muslimi, idan aka kashe kafiri diyarsa sulusi na diyar musulmi ne. Idan aka ce sulusi, a kasa kashi uku, wato maimakon hadisin da muka karanta a diyar kafiri raƙumi 50. So idan aka ce an kasa a diyar musulmi kashi 100, sulusi na kafiri kaga kenan raƙumi 30. Wannan fahimtar al'imamu Shafi'i kenan. To za ka ce me yasa al'imamu Shafi'i yake aiki da hadisin manzon Allah? Babu shakka al'imamu Shafi'i shi ma ya yi aiki da wani hadisi ne, kuma abin sha'awa mutum ɗaya ya rawaito hadisin gaba ɗaya. Da wannan hadisin da muka karanta shine wanda yake tabbatar da hudubar Annabi a garin Makka lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da bayani akan diyar kafirai rabin diyar musulmai ne, Abdullahi bin Amr. Kuma har yanzu Abdullahi bin Amr ɗin shi ya ba da labari. Abdullahi bin Amr ya ce kanat qimatu diyyati ala ahdi Rasulillah, A zamanin Annabi Muhammad, kimar diya, idan aka ce kima, wato ba asalin diyar ba, domin asalin diya raƙumai ne, raƙumai. To ko a zamanin Annabi ana bayyana kimar raƙuman, 800 dinari, wato raƙumi 100 ɗin nan, raƙumi 100 idan za a canza shi ga dirhami, sulalla 800 ne, 800 dinari au 8000 dirhamin. Na'am, sulallan zinare 800, wannan kuma 8,000 na azurfa. 800 dinarin au 8000 dirhamin. A zamanin Annabi waɗannan raƙumai ɗin idan za a kimanta farashinsu, tunda kowane lokaci da irin kimar da abu yake ɗauka. Yanzu misali, idan da za ka yi kimar waɗannan raƙuma a yau, za ka samu kuɗin ba ɗaya ba ne, saboda wani lokaci za ka samu dabbar ta yi tsada fiye da kuɗin, wani lokaci za ka samu kuɗin ne ya fi tsada akan dabbobin. So farashi baya tabbata a lokaci guda. A zamanin Annabi, shi Abdullahi bin Amrin ya gaya mana idan aka ce raƙumi 100, idan za a yi kima da sulan zinari, sulan zinari 800 ne. Idan za a yi kima da sulan azurfa, 8,000 ne. To sai ya ce wa diyatu ahlil kitabi yawma izin, tunda mun ce a zamanin Annabi diyar kafiri rabin diyar musulmi ne, to kaga kenan an-nisfu min diyatil muslimin. Idan aka ce diyar musulmi raƙumi 100, idan za a bayyana kimarsa ta azurfa, azurfa 8,000. So idan aka ce diyar kafiri rabi, kaga 4,000 kenan, ya zama 4,000. Fakana kazalika, ya ce fakana zalika kazalika. Abdullahi bin Amrin ya ce to haka ya tabbata har manzon Allah ya rasu, har sai na Abubakar ya shugabanci, har ya bar duniya, Allah ya kara masa yarda. Hatta stukhlifa Umaru, sai da aka shugabantar da Sayyiduna Umar, Allah ya kara masa yarda, rahmatullahi alai. Faqama khatiban, ana nan wata shekara Sayyiduna Umar sai ya miƙe yayi huɗuba, yayi wa mutane huɗuba. Sayyiduna Umar ya ce ala, ku sani, innal ibla qad galat, raƙuma farashinsu ya hau, a yanzu raƙuma sun yi mugun tsada, in ji Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya ce raƙuma farashinsu ya yi tsada fiye da da. Fafarabaha Umaru ala ahli zahabi, saboda ka sai Umar ya kimanta adadin diya, kima. Idan za kuna amfani da zinare ne, to diya 1000 dinarin sule 1,000 ne. Wa ala ahalil wariki, idan kuna amfani da azurfa ne, to diya 12,000, 12,000 ne. Wa ala ahalil Bakari, idan kuna amfani da shanu ne, mi'atai bakaratin, to shanu 200 ne. Wa ala ahli sha'i, idan kuna amfani da awakai, alfai shatin, to awakai akuya guda 2,000 ne. Wato akuya 2,000 shine diyar kisan musulmi ɗaya. Raƙuma, shanu 200 su ne diyar kisan musulmi ɗaya. Wa ala ahalil wariki, idan raƙuma kuke amfani da su, to raƙuma kaga dai suna nan a matsayin 100. Amma abin da ya sa dama ya faɗi wannan saboda a kawo wa mutane sauƙi. Wannan shi ya nuna maka cewar gwamnati ta shiga harkan kuɗi saboda wato taƙaita tsadar kaya abu ne wanda ke da asali a sunnar Manzon Allah. Domin abin da sai na Umar ya kenan a lokacin raƙuma sun yi mugun tsada, sai na Umar sai ya bayyana wato farashinsu, sai ya bayyana hukunci ɗaya. Saboda idan aka ce raƙuma sun yi tsada, kaga wannan zai sai da raƙumin sayan da ya ga dama, wanda ya kaza. To sai ya ce to ga kimar diya, ga kimar diya. To da ya faɗi wannan, Abdullahi bin Amr ya ce wa taraka diyati ahli zimmati, maimakon Sayyidina Umar ya ce to diyar kafirai ita ma ta hau. Don misali, kamar yadda Abdullahi bin Amr ya faɗa, ya ce Annabi yana da rai, diyar a zamanin manzon Allah raƙumi 100 ne. Kafiri fa idan an kashe kafiri raƙumi 50. A zamanin Annabi kimar raƙumi 100 sulan azurfa 8,000 ne. Kaga kenan idan an kashe kafiri Diyarsa dirhami 4,000 ne. Yanzu sai na Umar da ya harba farashin ya koma 12,000, maimakon sai na Umar ya ce to diyar kafirai ita ma ta ƙaru, shine Abdullahi bin Amr ya ce taraka diyata ahli zimmati lam yarfa'aha fi ma rafa'a min ad-diyati. Sai na Umar sai ya bar diyar kafirai a yanda take a zamanin manzon Allah. Diyar kafirai a zamanin manzon Allah kaga dirhami 400 ne. Kaga kenan yanzu sai na Umar da ya harba kimar diya ta koma dirhami 12,000, sai ya zama diyar kafirai ta koma mai sulusin diyar musulmai. Shine sai al-Imam Shafi ya ce to wannan hadisi shi na ɗauka, kuma hadisin yana da kyau, yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 4542. Kaga kenan kowane malami ya ɗauki wata fahimta, kar ka ɗauka da gangan ne ko son zuciya, akwai abin da ya dogara da shi. Idan aka ce Sayyidina Umar ga wani hukunci da yayi, kuma manzon Allah ya ce a bi Sayyidina Umar, sannan hukuncin da Sayyidina Umar yayi bai saba ma ka'ida ba, kaga wannan ba laifi ba ne saboda ya bi. Ibn Qudama ya ce to wannan ba ma Sayyidina Umar kadai ba, ai lokacin da Sayyidina Umar yayi wannan hukuncin daga baya ya rasu, zaka ce Sayyidina Usman da ya hau ya canza? La, Sayyidina Usman sai ya bar wannan hukunci na Sayyidina Umar, anna diyatahu 4000 dirhamin. Har yanzu dai idan aka kashe kafiri, diyarsa za a ba da sulan azurfa 4,000 kamar yadda yake a zamanin manzon Allah, 4,000. Amma in an kashe musulmi fa za a ba da dirhami 12,000. Kaga 4,000 a cikin 12,000 ai sulusi ne, that is one third. Sai na Usman sai ya tabbatar da abin a haka, anna diyatahu 4000 dirhamin. Aka samu tabi'ai waɗanda suka tabbata a kai, kamar Sa'id ibn al-Musayyib, kamar Ata bin Abi Rabah, kamar Al-Hasan al-Basri, kamar Ikrima, kamar Amr bin Dinar, Ishaq bin Rahawayh wanda malamin hadisi ne, Abu Thawrin. Al-Imam Shafi'i ya ce to a nan nake. Kaga al-Imam Shafi'i dalilin da ya sa bai ɗauki wancan hadisi da muka karanta a littafin Bulugul Marami ba. Kuma in ka duba da kyau zaka ga shi ma wannan hadisin bai saba ma hukuncin manzon Allah ba, saboda ai Sayyidina Umar ya bar diyar kafirai a yanda take a zamanin manzon Allah, illa dai ya harba diyar musulmai ya ƙara mata kima daga 8,000 ta koma 12,000. To tunda an ƙara kimar diyar musulmi, Abdullahi bin Amrin yana cewa ai da sai a ƙara kimar diyar kafiri. Sai na Umar sai ya ƙi ƙarawa. Da ya ƙi ƙarawa sai diyar kafirai ta zama sulusi na diyar musulmai a maimakon rabin diyar musulmai. Za ka ga wannan bayani a littafin Ibn Qudama al-Mughni a mujallar na 12 shafi na 51, haka Kitabul Majmu na al-Imam Nawawi a juz'i na 19 shafi na 52. Amma shi al-Imam Shaukani da ya kawo dalilan nan sai ya ce a littafin Nailul Autar: ihtajja man qala inna diyatahu sulusu diyatil muslimi bi fi'li Umar al-mazkur min adami raf'i diyati ahli zimma. Ai duk wanda ya yi riko da wannan fahimta, hujjarsa ita ce aikin Sayyidina Umar, wa annaha kana fi asrihi 4000 dirhamin wa diyatul muslimi 12,000 dirhamin. Wa yujabu anhu, sai al-Imam Shaukani ya ce to amsar mu ita ce bi anna fi'il Umara, aikin da Sayyidina Umar yayi, laisa bi hujjatin, ba a ɗaukansa a matsayin hujja. Don malaman hadisi suna la'akari da shin aikin sahabi yana zama hujja? Aikin sahabi yana zama hujja? Babu shakka aikin Sayyidina Umar ba hujja bace. Yace ka kaddara ma babu hadisin manzon Allah, ka kaddara babu hadisin manzon Allah, idan Sayyidina Umar ya ba da fatawa, ba lallai ba ne a ɗauki wannan fatawa idan an samu wani sahabi wanda ya inkarin abin da Sayyidina Umar ya aikata. Amma idan ba a samu ba, to ana kaddara cewa sahabbai sun yi ijma'i ga abin da Sayyidina Umar ya aikata. Bare kuma lima sabata anhu alaihi salatu wassalam, ga hadisin da ya tabbata daga manzon Allah.
Mun karanta a littafin Bulugul Maram. Shine al-Imam Shawkani ce fa kaifa wa huwa huna mu'aridun lisabiki qawlan wa fi'lan. Bare gashi abin da Sayyidina Umar ya aikata sai ya saba ma nassin hadisin manzon Allah. Saboda haka aiki da hadisin Annabi Muhammad kai tsaye shine mafi dacewa aiki da fahimtar Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. Babu shakka ya yi ƙoƙarin ya tsaye da hukunci saboda dacewa da saboda fatan ya dace da yardan Allah sallallahu alaihi tabaraka wa ta'ala da kuma dacewa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba lallai ba ne a yi riko da maganar Sayyidina Umar idan ta yi karo da hadisin manzon Allah. Me yake karantar da mu? Mu yi aiki da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Har yanzu abin da Annabi ya faɗa, diyatul kafiri ala nisfi diyatil muslimi. Wannan shine ma'auni. Diyar kafiri tana rabin diyar musulmi. Abinda sai na Umar ya yi babu laifi saboda ɗaga kima, amma da sai ya maida diyar kafiri ya ƙara hawa shi ma kamar yadda diyar musulmi ya hau. Misali, idan aka kai diyar musulmi 12,000, to diyar kafiri da can 4,000 ne, da sai a maida ita ta koma 6,000. Shine bayanin al'imamu Shaukani. Tunda sai na Umar bai mai da shi 6,000 ba, to ya ci karo da maganar manzon Allah, saboda Annabi ya ce diyar kafiri rabin diyar musulmi ne. To kaga idan an ɗaga farashin diya, to ba wai akan musulmi yake tsayawa ba, dole sai ya shafi kowa. Dole ne duk sa'ilin da za a bayyana diyar kafiri musulmi, to sai ya kasance na kafiri yana rabinsa. Wannan shine abin da ya faɗa. To sai na ƙarshe, al-Imam Abu Hanifa, Allah ya masa rahama. Shi al-Imam Abu Hanifa duka waɗannan hadisan ma ya watsar da su, Allah ya mishi rahama. A fahimtarsa, inna diyatar zimmi ka diyatul muslim, diyar kafiri da diyar musulmi ɗaya ne. Saboda haka in ka kashe kafiri raƙumi 100 ne, in ka kashe musulmi raƙumi 100 ne, ba bambanci. Me yasa? Ya ce saboda hadisan kowanne akwai aibu a tare da shi. Saboda ko da hadisi ya isa ga malami, idan bai gamsu da hadisin ba, kaga ba zai aiki da shi ba ai. Kuma a lokacinsu tantance ingancin hadisi bai yi ƙarfi ba, musamman al'imamu Abu Hanifa wanda su ne farkon malamai, lokacin ilimin hadisin ma kansa bai nuna ba. Saboda haka ba kowane hadisi ne za a kawo waɗannan malamai su ɗauka ba, sai wanda ya tabbata shahararre, jama'a duk sun san shi. Kuma hadisin Amr bin Shu'aib mun riga mun sani akwai kace na ce a kai, illa dai akasarin malaman hadisi sun tabbatar ya inganta. Al-Imamu Abu Hanifa bai yi riko da duka hadisan nan ba, saboda haka ya bar hukuncin yanda yake asali. Idan mutum ya kashe musulmi raƙumi 100, shi ma kafiri in mutum ya kashe shi raƙumi 100. Ibnul Qayyim a littafin Zadul Ma'ad ya ce wa akhadha Abu Hanifa bima huwa asluhu min jarayan al-qisas bainahuma fatasawaya diyatuhuma. Al-Imam Abu Hanifa ya ce asali idan wani ya yi kisa dama za a kashe shi, to tun da ba kisansa za a yi ba, diyar ta zama ɗaya da diyar musulmi, babu bambanci. Kuma ba shi kaɗai yake da wannan fahimtar ba, shi ma a cikin tabi'ai akwai waɗanda suke da wannan fahimta tare da shi. Ashe kaga ba son rai ba ne. Misali, manyan malamai kamar Alƙama, kamar al'imamu Mujahid, kamar al'imamu Sha'abi, kamar al'imamu Nakha'i, al'imamu Sauri, Sufyanu Sauri, kaga shi ma malamin fiqhu ne. Waɗannan malaman tare da Abu Hanifa su suna ganin idan an kashe kafiri diyarsa da diyar musulmi ɗaya ce, diyatuhu ka diyatul muslim. Kuma babu shakka akwai hujjar da suke dogaro da ita, illa dai duka hujjojinsu ba su da inganci. Wannan zaka gan shi a Kitabul Istizkar na Ibnu Abdul Barri a mujallar na 7 shafi na 122. Ibnu Abdul Barri ya kawo dalilansu, suna da ma wasu hadisai amma duk ba su inganta ba, ba ma'anar ma karanta waɗannan hadisan. Diyatul Yahudi wa nasarani mislu diyatul muslim, ɗaya daga cikin waɗannan hadisan wanda hadisi ne wanda la asla lahu, mutaribun munqati'un la hujjata fihi. Don haka yasa ba amfanin ma karanta su.
Babban hujjan da suka dogara da ita ayar Alƙur'ani ce. Sun ce idan aka samu nassi na ayar Alƙur'ani wanda babu shakka a kai, don an samu hadisi wanda ana kokwanton ingancinsa, kaga sai a yi riko da ayar Alƙur'ani a bar aiki da shakka. Me ayar Alƙur'ani ta ce? Suka ce in ka dubi Suratun Nisa'i aya ta 92, inda Allah madaukake yake magana game da kisan kafiri, game da hukuncin kisa, Allah ya ce wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum misaqun, wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum misaqun. Idan ya kasance an kashe wani mutum, in ji Allah, shi wannan mutumin da aka kashe a tsakanin ku musulmai da su akwai alkawarin zaman lafiya, ashe kaga wannan mutumin kafiri ne. Idan aka kashe wani mutum wanda dama akwai alkawarin zaman lafiya a tsakanin ku da su, idan aka ce su ana nufin kafirai, domin idan Allah yana magana ya kawo lamirin ku yana nufin musulmai, idan ya ce su Allah yana nufin kafirai. Saboda haka in kana min qaumin bainakum wa bainahum misaqun, sai Allah ya ce fadiyatun musallamatun ila ahlihi. Allah ya ce idan aka kashe mutum, wannan mutumin ya zama a tsakanin ku musulmai da su akwai alkawarin zaman lafiya, sai aka kashe shi, to sai Allah ya ce za a ba da diya, wannan diyar musallamatun ila ahlihi. Kaga kenan Allah ya tabbatar za a miƙa diya ga dangin wannan mutumin da aka kashe, zahirin ayar Alkur'ani. To sannan sai Allah ya ce wa tahriru raqabatin mu'mina, kuma za a yi kafara. Kafaran nan za a yanta baiwa. Ashe kaga idan an kashe kafiri za a yi kafara. Wannan kafara ita ce a yanta baiwa. Faman lam yajid, wanda bai samu ba fa, ba shi da baiwa, fasiyamu shaharaini mutatabi'aini, zai yi azumin watanni 2 a jere. Me yasa Allah ya shar'anta wannan kafara din? Taubatan min Allah, saboda sharaɗin tuba daga Allah. Wa kana Allahu aliman hakima, kuma Allah ya kasance masani, Allah mai hikima ne idan ya shar'anta wani abu. A nan al'imamu Abu Hanifa ya ce kaga Allah ya ce fadiyatun musallama, Allah bai ce fa nisfu diyatin musallama ba. Idan an kashe wani sai Allah ya ce a ba da diya. Idan Allah ya ce a ba da diya, raƙumi 100 ne. Ai Allah ya san akwai rabin diya, da sai Allah ya ce fa nisfu diyatin, amma Allah bai ce nisfu diyatin ba. Saboda haka idan mutum ya kashe kafiri zai ba da raƙumi 100 ne, kamar yadda idan an kashe musulmi za a ba da raƙumi 100. Saboda haka a nan fi zimmi misal zalika walam yufarriq, babu bambanci a tsakanin kisan kafiri da kisan musulmi. Fadalla ala anna diyatahuma wahida, wannan ayar take nuna cewar ai diyar guda ɗaya ce. Wali annahu dhakarun hurrun ma'sumun, idan mutum ya kashe kafiri ai kaga da farko ya kashe namiji, diyar namiji raƙumi 100 ne. Ya kashe mai yanci ba bawa ba, bawa ne ake samun bambanci a tsakaninsa da mai yanci. Mutum ya kashe ma'sumu dami, wanda jininsa ya samu tsaro, shi yasa Allah ya ce bainakum wa bainahum misaqun fatakmulu diyatuhu kal muslim. Saboda haka dole a cika diyar kafiri kamar yanda za a cika diyar musulmi. Ai kaga wannan hujja mai ƙarfi ne, don inda aka ba da hujja da ayar Alkur'ani magana ta ƙare. To amma malamai suka ce a'a, ba shakka Allah ya yi magana a cikin Alkur'ani ga yanda diyar take. Misali al-Imam Shaukani a littafin Nailul Awtar ya ce wa yujabu anhu bi anna hadha al-itlaq, Allah yakan sake magana a cikin Alkur'ani, Allah yakan sake magana a cikin Alkur'ani saboda me? Saboda ya san ya aiko annabi wanda zai yi wa maganar kwaskwarima. Allah yana sake magana a cikin Alkur'ani saboda me? Don Annabi Muhammad ya bayyana mana. Ai aikin manzon Allah kenan. Shi aikin manzon Allah shine ya fassara mana maganar Allah. To annabi ya fassara maganar Allah, shine muka samu hadisin Abdullahi bin Amrin. Manzon Allah ya ce diyar musulmi rabin diyar kafiri rabin diyar musulmi ne. Kaga annabi ya fassara wancan aya. Ai wancan ayar ta zo ne bil itlaq, to muqayyadun bil ahadith sabiqa. Waɗancan hadisai da muka karanta Su suke ƙayyade ma'anar kalmar da ta zo a cikin wannan aya, fadiyatun musallama. Sai annabi ya ce diyatu aqlil kafiri nisfu diyati aqlil mu'mini. Diyar kisan kafiri rabin diyar kisan musulmi ne. To wannan shi ya nuna cewa fahimtar al-Imam Abu Hanifa babu shakka ita ce mafi rauni, saboda ita ce fahimtar da ta yi watsi da duka hadisai da aka samu daga manzon Allah, ta yi riko da kuma hadisai waɗanda suke da rauni, sannan ga tawili wanda ya yi nisa daga asalin ƙa'ida na fahimtar aya ta Alƙur'ani, wanda duk malamai sun tabbatar da wannan. Wannan ita ce fahimta mafi rauni. Domin haka ba za a daidaita musulmi da kafiri ba, ba za a daidaita ba, Allah bai daidaita su ba. Idan aka kashe kafiri, idan ana neman sanin diyarsa, raƙumi 50 ne. Idan kima ce, to sai a ce rabin diyar musulmi ne. Saboda haka idan aka ce yau diyar musulmi ta kai miliyan 100, kaga diyar kafiri miliyan 50 ne. Shine abin da manzon Allah ya faɗa. Ma'aunin shine ya zama nisfu diyati aqlil mu'min, da'iman diyar kafiri rabi ne. Wannan ya zo a cikin bayanin Ibn Taymiyya, yana Majmu'u Fatawa, mujallal 34, shafin 146. Aka yi mar tambaya an rajulin yahudiyyun qatalahu muslimun fa hal yuqtalu bihi. Mun karanta wannan a baya. Wani yake tambayan Ibn Taymiyya, idan musulmi ya kashe bayahude, shin za a kashe musulmin? Idan musulmi ya kashe wani kafiri, za a kashe shi? Au ma za ya jibu alai? Sai ce alhamdulillah, la qisasa alaihi inda a'immatul muslimin. Duk malaman sunna sun tabbatar ba a kisan musulmi saboda ya kashe kafiri. Wannan ka'idar Allah ne. La yajuzu qatl zimmi bi ghairi haqqin. Duk da haka haramun ne musulmi ya kashe kafirin da babu haƙƙi. Haka kurun mutum ya kashe kafiri babu shakka laifi ne. Ba ma kafiri ba, dabba ka kashe ta babu dalili, babu shakka laifi ne a wurin Allah. Saboda duk halittar Allah tana da ma'ana, akwai dalilin da yasa Allah ya halittarsa. Ka kashe kafiri ba tare da ya yi wani hakki ba, ba ƙaramin laifi ba ne, wanda har manzon Allah yana cewa mutumin nan ba zai samu kamshin aljanna ba. Allah ya kare mu. To akwai hadisi kuma da annabi ke cewa la yuqtalu muslimun bi kafirin, ba a kashe musulmi saboda me? Saboda ya kashe kafiri. Wannan hadisi ne da ya inganta daga manzon Allah. Walakin yajibu alaihi diyya, sai dai dole ne ya biya diya. To ta wajen diyan nan ne aka samu saɓani. Kaga mun yi bayani akan fahimta kashi huɗu. Fahimtar al-Imam Malik, diyatul wajiba nisfu diyatul muslim, diyar da take wajaba rabin diyar musulmi ne, kuma wannan shine mafi inganci. Fahimta ta biyu fa na al-Imam Shafi'i, sulusu diyatihi, kashi ɗaya cikin uku na diyar musulmi. Saboda haka idan aka ce diyar musulmi miliyan 90 ne, to a fahimtar al-Imam Shafi'i diyar kafiri miliyan 30 ne, saboda sulusi ne. Shi kuma al-Imam Ahmad fa yufarraqu bainal amdi wal khata'i. Al-Imam Ahmad ya ce diyar kafiri rabin diyar musulmi ne idan a kuskure ne, amma idan da gangan aka kashe kafiri to diyar musulmi da kafiri ɗaya ce. Saboda la'akari da abin da ya auku a zamanin Sayyidina Usman, zamanin Muawiya, zamanin Sayyidina Umar, Allah ya kara musu yarda. Fa yajibu fil amdi mislu diyatil muslim, wa yurwa zalika an Usman Ibn Affan, wanda ya tabbata a zamanin Sayyiduna Usman anna musliman qatala zimmiyan, wani musulmi ne ya kashe kafirin amana a zamanin Sayyidina Usman, fa gallaza alai, Sayyidina Usman ya tsananta ma wannan musulmin, wa aujaba alaihi kamalar diyati. Sayyidina Usman ya ce sai ka biya raƙumi 100. Sayyidina Usman bai yadda ya biya raƙumi 50 ba, saboda ɓacin rai, don me musulmi zai kashe kafiri babu haƙƙi, kisan ganganci. Sayyidina Usman ya ce ba za ka ba da raƙumi 50 ba, 100 za ka bayar. To wannan fahimtar ta ba ma Imamu Ahmad sha'awa, ya ɗauka, kuma ba shakka fahimtar Sayyidina Umar kenan, fahimtar Muawiya bin Abi Sufyan kenan. Wa fil khata'i nisfu diyya. Yace fa fi sunani annabi sallallahu alaihi wasallam annahu ja'ala diyata zimmi nisfa diyatil muslim. Shine Ibn Taymiyya ya ce to duk wannan fahimta da aka samu, aje ta shine mafi dacewa a ɗauki hadisin manzon Allah, domin ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam Ya ce diyar kafiri rabin diyar musulmi ne. Wa ala kulli halin, sai Ibn Taymiyya ce kuma wajibi ne mu sani tajibu kaffaratul qatl aidan, domin akwai mutanen da suke ganin wai ba za a yi kafara ba idan an kashe kafiri. La, idan mutum ya kashe kafiri a hanyar kuskure, to dole zai yi kafara. Kafiri ne ya kashe, amma sai ya yi kafara. Wannan maganar Allah ce ƙarara. Wahuma itqu raqabatin mu'mina, yanda Allah ya faɗa, ka yanta baiwa, fa in lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain. Idan baka da hanyar yanta baiwa fa, to za ka yi azumin watanni 2 a jere, wanda shine abin da Allah ya faɗa, faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'aini tawbatan min Allah wa kana Allahu aliman hakima. Sai mu je hadisi na gaba. Wa an Abdullah bin Amrin, har yanzu dai hadisin mutum ɗaya ne, hadisin Abdullah bin Amrin, Allah ya ƙara masa yarda. Ƙala ƙala Rasulullah, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, aqlu shibihil amdi mugallazun, diya ta kisa mai kaman ganganci. Idan aka yi kisa, kisar mai kama da ganganci, kaga kenan ba kisar ganganci ba ne, amma tana kamar ganganci, kenan kisa ne na kuskure, amma yana tsakanin kuskure da kuma ganganci, shi ake kira shibhul amdi. Annabi ya ce idan aka yi kisa, kisar mai kama da gangan, mugallazun, to wannan diyar ana tsanantawa, ana tsanantawa, mithlu aqlil amdi, wannan diyar tana kama da diyar kisar ganganci. Saboda haka da kisar ganganci da kisa mai kamar ganganci, diyar su iri ɗaya ce, ana tsanantawa. Mun yi magana a kansa a baya. Sai annabi ya ce bambancin su, wala yuqtalu sahibuhu, ba za a kashe wanda ya kisa mai kamar ganganci ba, tunda akwai kamanni da ganganci, bai tabbata da gangan ɗin ba. Amma idan mutum ya tabbata cewa da gangan ya kashe wani, babu shakka hukuncin kisa ne a kan shi. Amma idan aka samu kamanni da kisar ganganci, to ba za a kashe shi ba, amma diyar iri ɗaya ce, da wanda ya kisa da gangan da wanda kisansa yake kama da gangan, diyar iri guda ce. Diyar kisa na kuskure ne kaɗai ta bambanta. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa zalika, dalili kuwa, an yanzu wa shaitan, ai shaidan wato shi ya jefa sharri a tsakaninsu. Idan aka ce yanzuwa, ana nufin yuqi'u shaitanu sharra bainahum fatakunu dima'an bainan nasi. Kaga kenan ba asali da gangan ba ne mutum yayi kisa, shaidan ne ya jefa kiyayya a tsakanin mutane. Fatakunu dima'un bainan nasi, sai aka samu zuban jini a tsakanin faɗan da mutane suka yi. Kamar mutane ne wanda jama'a kashi biyu suna jefe-jefe ko suna doke-doke da sanduna, sai aka samu wani ya faɗi ya mutu. Kaga akwai kamanni da ganganci, amma kuma ba a ce mar kisan ganganci, domin me? Jifa ake da dutse a tsakanin jama'a kashi biyu, sai wani ya faɗi ya mutu. Asali ba za a ce jifan dutse ya yi kisa ba, to amma a irin wannan sai aka samu wani ya faɗi ya mutu. Shi yasa sai annabi ya ce fi gairi dagina, ba wai an samu ƙiyayya ba ne, wala hamli silahin, kuma ba a samu ɗaukan makami ba. Ba wai faɗa ce ta ƙiyayya zahiri ko kuma an ɗauki makami ba. Idan an ɗauki makami ba za a ce kisa mai kamar ganganci ba, ya tabbata kisar ganganci. Kaga annabi da kansa yake bambanta kisar da ake cewa mai kama da gangan, kama huwa alwarid fil qatl al amdi. Ai idan kisan ganganci ne, me yake faruwa? Ana samun hamlus silahi, za a samu ɗaukan makami, za a samu abbagina. Abbagina ita ce gaba. Akwai gaba dama a tsakanin ƙabilu, an ɗauki makamai. To idan an samu wani ya mutu, ba za a ce kisar mai kaman ganganci ba, za a tabbatar da shi a matsayin kisan ganganci ne. Ya ce a kharajahu ad-Daraqutni, al-imam ad-Daraqutni ya fitar da wannan hadisi, yana sunan ad-Daraqutni hadisi na 3144. Ya ce wa da'afahu, kuma al-imam ad-Daraqutni ya raunana hadisin. Ba shakka hadisin yana da kyau, ko da dai al-imam ad-Daraqutni ya raunana shi.
Don hadisin yana Sunan Abi Dawud, babu diyatil a'dha, kuma yana al-Musnad, zaka gan shi a Sahihu Abi Dawud hadisin 4565, da kuma at-Ta'liqatu Radiyya, yana mujallal na 3 shafin 375. Isnadin yana da kyau, isnadin yana da kyau. Wannan hadisin shi yake tabbatar da diyar kisan ganganci da kuma diyar kisa mai kaman ganganci iri ɗaya ce. Sannan kuma hadisin shi yake bambanta kisan da ake cewa da gangan da kuma kisa da ake cewa tana kama da ganganci. Kisa da gangan ita ce wanda aka ɗau makami, amma kisar da ba da gangan aka yi ta ba amma tana kama da ganganci ita ce kisar da aka samu an yi ta ta dalilin sanda, amfani da sanda ko jifa, wanda annabi ya fassara da kanshi, mun karanta a baya. To sai hadisi na gaba, an Ibni Abbasin radiyallahu anhuma, an karbo hadisi nan daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yarda da shi da mahaifinsa. Qala Abdullahi bin Abbas ya ce, qatala rajulun rajulan ala ahdin nabi, wani mutum ya kashe wani mutum a zamanin Annabi Muhammad. Faja'ala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya saka diyatahu, diyarsa, 12,000, 12,000 ne. Annabi ya saka diyar wannan mutumin sulan azurfa 12,000 ne. Idan aka ce 12,000 yana nufin minad dirhami. Rawahul arba'a, hadisin ashabu sunan mutum huɗu sun rawaito. Al-imamu Abu Dawud yana babu diyati kam hiya, haka nan al-imamu Nasa'i yana dhikiru diyati min al-wariqi an Ibni Abbasin qala qatala rajulun rajulan ala ahdi rasulillah faja'ala an-nabiyyu diyatahu 12,000. Yana Sunan Ibn Majah, babun fi diyatil khata'i, da Sunan Tirmizi, babu ma ja'a fi diyati kam hiya min ad-dirhami. Al-imam Tirmizi ya ce wal amalu ala hadha al-hadis inda ba'd ahli al-ilmi, wa ra'a ba'd ahli al-ilmi ad-diyata 10,000, wa huwa qawl Sufyan ath-Thawri wa ahli al-Kufa. Wato asali a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diya ana ba da raƙuma ne, diya ana ba da raƙuma ne. Wannan ita ce fahimtar al-Imam Shafi'i, yana cewa la a'rifu diyata illa min al-ibli. A zamanin manzon Allah diya da raƙumai ake bayarwa, kuma wahiya mi'atun min al-ibli al qimatuha, ko dai raƙumi 100 ko kimar raƙumi 100. Idan aka ce kimar raƙumi 100, sai a dubi raƙumi 100 kuɗinsu nawa ne a wancan zamani. Mu ci gaba. Ya ce wa rajahan Nasa'iyu wa Abu Hatimin irsalahu. Amma al-Imam Nasa'i da al-Imam Abu Hatim su sun rinjayar da cewa wannan hadisin mursal ne, wannan hadisin bai isa ga manzon Allah ba. Hadisin yana da rauni babu shakka, yana da'ifu Sunan Tirmizi, hadisi na 388, yana da'ifu Sunan Ibn Majah, hadisin 522. Al-Imam Shaukani ce kaga wannan hadisin yana karo da hadisin da muka karanta a baya, shine hadisin Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi Abdullah bin Amr. Abdullah bin Amr yake cewa kanat qimatu diyati ala ahdi Rasulillah, a zamanin manzon Allah kimar diya, ya ce idan ana la'akari da zinare, samanu mi'ati dinarin, idan sulan zinare ne to sule 800 ne, au samaniyata alafi dirhamin. A zamanin manzon Allah ana la'akari da kimar diya raƙumi 100, idan za a yi la'akari da, idan za a yi amfani da azurfa, sai ya ce sule 12,000 ne. Kaga bayanin yana cewa bayanin Abdullahi bin Amrin samaniyatu alafi kai, ya ce 8,000 ne a zamanin manzon Allah. A zamanin annabi raƙumi 100 ne shine diya, kimarsa a zinare sule 800, kimarsa a azurfa sule 8,000. Ana nan ana nan, zamanin sai na Umar sai raƙuma farashinsu ya tashi.
Sai na Umar sai ya maida kimar ta koma sule 1000 idan na zinare ne, amma idan azurfa ne fa aka mai da shi sule 12,000. Kaga kenan sai na Umar shi ya mai da shi daga 8,000 ya koma 12,000. Ba wai a zamanin manzon Allah ne abin ya faru ba. Saboda haka wannan hadisin yana da rauni, ya zama yana karo da wancan hadisi. Wannan shi yake nuna cewar a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam asali kimar diya idan za a yi la'akari da azurfa 8,000 ne, amma idan za a yi la'akari da zinare fa sule 800 ne. Zamanin sai na Umar shine aka canza. Sai mu karanta hadisi na ƙarshe. Wa an Abi Rimsata at-Taimi, ana kiransa Abu Rimsata at-Taimi, sunansa Habibu bin Hayyan. Habibu bin Hayyan ya ba da labari ya ce, a taitun nabiya, na taho ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ma'i ibni, ina tare da ɗana. Ya taɓa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da ɗansa. Faƙala, sai Annabi ya ce, man haza, wane ne wannan? Faƙultu, sai na ce, ibni, wannan ɗana ne. Ashhadu bihi, ina kafa shaida da shi. Ƙala, sai Annabi ya ce, amma innahu la yajni alaika, shi wannan ɗan naka ba zai yi laifi a kama ka da shi ba, wala tajni alaihi, kai ma ba za ka yi laifi a kama shi da shi ba. Rawahu Nasa'i, al-Imam Nasa'i ya rawaito hadisin. Wato babin da yayi masa, hal yu'khadhu ahadun bi jarirati ghairihi, shin za a iya kama wani saboda laifin da wani ya aikata? Shi yasa ya kawo wannan hadisin a ƙarshe. Idan wani mutum zai yi laifi a wani gida, ba za a kama iyayensa da laifin shi ba. Kuma in ka lura za ka ga duniya ba ta aiki da wannan a yanzu. Za ka ga mutum ne ya yi laifi, idan ba a gan shi ba sai a zo a kama iyayensa a tsare. Mutum ya yi laifi a kama iyayensa a tsare, kaga ba a yi adalci ba. Saboda wannan al'ada ce ta jahiliya. Shi yasa a lokacin da wannan yake gaya ma Annabi, Annabi ya tambaye shi, wannan ɗan fa? Sai ce, ai ɗana ne. Ya ce, ina shaida da shi. Wato yana nufin ɗan nan nawa zai iya ɗaukar laifina. Sai manzo Allah ya ce, a'a, ba za ka yi laifi a kama shi da shi ba, shi ma ba zai yi laifi a kama ka da shi ba. Ya ce rawahun Nasa'i wa sahahahu Ibn Khuzaima. Al-Imam Nasa'i ya rawaito, Ibn Khuzaima ya inganta shi, wa Ibn al-Jarud, da kuma Ibn al-Jarud. Wato hadisin yana da labari mai tsawo, yana da labari mai tsawo saboda mutumin likita ne. Ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaron ke ba da labari ya ce, in talaktu ma'a abi nahwan nabi, mun taɓa zuwa ga Annabi tare da babana, a riwayar da ɗan ya bayar. Faƙala lahu abi, sai babana ya ce ma Annabi, wato a lokacin da suka iso ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai shi uban sai ya ga manzon Allah yana da hatimin annabci a kafaɗarsa. Ya ga hatimin annabci, ya girma. Saboda haka in kana kusa da Annabi zaka gani kafaɗarsa ta yi tudu. To idan mutum yana sanye da tufafi sai ka ga bayan rigansa ya ɗaga, kaga alamar kenan kamar yana da wani ƙari a bayan shi. Shi kuma likita ne, likita ne mutumin. Sai ya ce masa, arini hadha alladhi bi dhahrika ya Rasulullah, na ga bayanka alamar kana da ƙari, ka cire tufafinka ka nuna min. Sai ya ce masa, fa inni rajulun tabibun, saboda ni likita ne. Yana gaya ma Annabi, ni likita ne, zan iya cire maka wannan damuwar, wannan ƙarin da yake tare da kai. Shi bai san cewa hatimin annabci ba ne, kuma dama hatimin annabci yana nan a bayan manzon Allah. Hatimin annabci kyauta ce ga manzon Allah, wanda a littafin Ahalul Kitabi Allah ya rubuta, yana daga cikin alamomi da aka gaya ma Nasara, da aka gaya ma Yahudu da Nasara, alamomin annabin ƙarshe yana da hatimin annabci a jikinsa. Saboda haka ba wai cuta ba ce ga Annabi Muhammad. Wannan za ka gani a littafin Aunul Ma'bud, juz'i na 11, shafin 262. Ya ce ma Annabi, ka nuna min, zan cire maka, ni likita ne. Sai manzon Allah ya ce, Allahu tabib, Allah shine likita.
Bal anta rajulun rafiqun, kai dai mutum ne mai jinya, mai wa mutane jinya, mai warkarwa shine Allah. Magana tana da ɗan tsawo, amma dai abin da ya sa Ibn Hajar ya kawo saboda ya tabbatar mana ba a kama wani da laifin wani. Bai kamata a kama ɗa da laifin ubansa ba, bai kamata a kama uba da laifin ɗansa ba. Ba a tsara wani saboda wani ya yi laifi. Wannan babu shi a hukuncin Allah. Da can akwai a jahiliya, amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, manzon Allah ya soke. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta shi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.